Najeriya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sokoto. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai gabas, mai yamma, mai kudu, mai arewa, mai rana, mai dare, mai duhu da haske, da ya haɗa ma wannan waje mai albarka. Jama'an jihar Sokoto, da girma gwamnan jihar Sokoto, muna godiya da gayyatar mu wannan babban taro da kai, da kuma mai girma gwamnan Delta, kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya a jam'iyyar PDP. Ina so in miƙa godiya ga gwamnan jihar Sokoto bisa goyon baya da jajircewa da yake akan matasa. Domin a yau a jihar Sokoto mataimakin gwamna namu ne matashi. 'Yan takarar majalisu na jiha da na tarayya an ɗibi matasa. Abokina kwamishinan matasa a yau shi ma ɗan takarar majalisa ne. Muna ƙara godiya, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, yana son ƙara jinjina maka da irin kyawawan abubuwa da kake a jihar Sokoto. A baya kai lauya ne kuma ka zama ɗan majalisar tarayya. Daga ɗan majalisar tarayya Allah ya ɗauke ka ya kai ka kujeran kola a majalisar tarayya. Ka zo ka zama gwamnan jihar Sokoto saboda kyawawan ayyukan da kake. Sannan kuma a yau kana takarar sanata a jam'iyyar PDP. To muna fatan Allah kai ka wannan kujeran, Allah ya ƙara kai ka kolin kujeran. Ina so in yi kira a gare ku matasa. A yau mun tsinci ƙasar mu a wani hali na kakanika na maganar tsaro. Wannan maganar tsaro ya taɓa harkar ilimi a Najeriya, ya taɓa harkar kasuwanci a Najeriya. To makamin ku guda ɗaya ne, shine katin zaɓe. Duk wani matashi da ba shi da katin zaɓe kamar mutumin da zai je bakin filin yaƙi ne a ce ba shi da makami a hannu. To ina kira a gare ku da ku fito ku yi rijista. Wa'inda suka yi rijista kuma su tabbatar in lokacin fara ansa ya yi sa ansa domin kawo canji na gari a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Don haka muna so ku sani, maganan farfado da harkar ilimi a Najeriya sai an kore APC. A yau 'yan uwanmu matasa suna gida wata 5 ana yajin aiki. Harkar ilimi ya taɓarɓare, harkar tsaro ya taɓarɓare, harkar kasuwanci ya taɓarɓare. To ta yaya kuke so mu farfado da Najeriya? Da hanyar da za mu iya farfado da wannan ƙasa shine mafi sauƙi, shine mu ɗauki katin zaɓenmu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, mu zaɓi Uban Doma a matsayin gwamnan jihar Sokoto.